أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Don aza shi na an kawo wani aza na an kawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب، إنه كان وعده ماتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما، ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جنات عدن نانا ka tashi ko? Eh, na an ka tashi ko? To, jannat adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu. Can an yi magana an ce Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda ya tuba cikin waɗancan mutane, miyagun mutane da sun ka tuba bayan waɗancan bayan Allah, sun ka tuzarta sallah, sun ka bi shawanci shawanci, sun ka bar musulunci, to za su gamu da gayyu. To sai Allah ya ce sai waɗanda sun ka tuba kuma sun ka yi imani. In dai ga imani, an tuba an yi imani kuma an ka aikata aiki na ƙwarai, an ka Allah ya ce za su shiga aljanna, ba za a nakasa musu komi ba. To wace aljanna ta za su shiga? Ko kaɗan na abu ba a nakasa musu. Za su shiga jannati adinin, aljanna ta zama, iqamatin ta zama. To shi badalun badali na shi jannati adinin inna min aljannati, can ce ulaika yadkhuluna aljannata, min aljannata kenan. Wato ya zan badali min aljannata, daga jannata ɗin nan, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna. Wace aljannata? Allah ya ce jannati adinin, aljanna ta zama, ba fashi shiga aka yi ta ba, ba shi kenan an ka shiga wannan ni'ima ba wata ta gushi ba, shi kenan har abada ni'iman nan nan. Allati wa adar rahmanu ibadahu, wannan da arrahmanu Allah mai yawan rahama mai gamamman jin kai. Wato ana ce ma Allah rahmanu don ya rahama ce na game kowa da kowa, shi dai haka. Allati wannan da arrahmanu Allah wanda jin kai ne game kowa da kowa, wa'ada ya alwashi ga ibadahu, ya yi alkawali ga bayi ne zai ba su aljanna. Duk dai wanda ya mutu da imani kan lallai lallai makoma ce aljanna. Ko da komi sabo ne dai, to wa'in ma dai ɗayan uku, ko Allah shi yahe mai saƙon, ko bai tuba ba Allah na iya yahe mai. Sannan kuma balle in ya tuba, sannan kuma shina yi wa irin fa'ida abin da aka yi na a to a taro awa mutum sallah, kamar yadda hadisin Muslim ya ce idan an ka samu mutum 40 sun wa musulmi sallah, sun samu ceto ne, an ba su ceto ne. To ka gani ta nan wannan samun rahama, wani ya samu gafara ta cewa Allahumma gafir lahu warham Allah. To shikenan in dai ya tai da imani shikenan lalle dan aljanna na tabbat. Duk wanda ya mutu da imani ya gasgata duk abin da Allah ya aiko, to babu shakka da aljanna. Allazi wa'ada rahmanu ibadahu, allati wa'ada rahmanu ibadahu, aljanna nan da Allah mai yawan rahama mai gaman banjin kai alwashi yayi alkawali ga bayi ne, wa'ada haya alkawalin ta iyahun gare su bil gaibi, alhalin suna hoke, wato halin halina muhallin hali shike, ai ga'ibina, suna hoke an hagare ta, ba su ga aljanna ba amma sun imani, ba su ga wuta ba sun yi imani. To duk abubuwan da Allah ya aiko cikin Qur'ani dai an yi imani, to lalle wanda ya yi imani da su dan aljanna na tabbat. Halun ai ga'ibi na anha au ga'ibatan anhu, ko alhali tana hoke, ita ba su gane ta ba, tana ɓoye gare su amma sun yi imani. Yanzu ba mu ga Allah ba, Amma mun imani akwai Allah, mun imani da sifofi ne na kamala na zaman Ubangiji, shikenan. Mun imani da manzanni ne duka, mun imani da abin da ya aiko su duka, shikenan. To hanyar zuwa aljanna kenan. Innahu dahir shi yadda al'amari shi kana wa'aduhu, alƙawalin da Ubangiji yayi, allazi huwa aljannatu, alƙawalin nan da ke shine aljanna, bi ma'anar maw'ud, wato wa'aduhu masdari na amma ma'anar maw'ud gare ma'anar ismul maf'ul. Kana wa'aduhu, abin da ya alwashi, abin da ya alƙawali, kana ya zama tiyan ya tiha ahluha, mutanen ta lalle alƙawalin nan za su zo mu alƙawalin nan da Allah ya musu su shiga aljanna. La yasma'una fiha lagawan, su yan aljanna in sun ka shiga aljanna ba su jin lagawan, magana da ba ta, wato magana surutu, wato magana da ba ta da unhwani. Yanzu a ai zaune ɗaya a yi ta hira, a yi zaune ɗaya a yi ta hira, ba a samu lada ba a samu komi ba, hududi kenan. To cikin aljanna ba a yin irin wannan, sai a zauna ana maganganun da ba su da unhwani ba a yi. Amma dai ana iya ana taɗi ga abin da an kai duniya, cewa ni kana tuna duniya lokaci kaza mun yi kaza mun zo wuri kaza, to ana iya taɗi na haka. Eh, kana tuna sanda muka zuwa mu haɗu wuri kaza mu ce kaza kaza, amma dai magana surutun banza shi ba su ji. La yasma'una fiha lagawan, ba su jin maganar da ba ta da unhwani, surutun banza. A fudulal kalami, ba su jin fudulal kalami, surutun magana cikinta, wal baɗila, da duk abin da ya saba ma shari'a, banna kenan, ba su jin maganar banna cikin aljanna. Yanzu kal yamini kazibata, a rantsuwar ƙarya, kaga bannata, wato abin da aka yi baɗilu alamun ala ma halafa shar'a, shi baɗilu alami na ga duk abin da ya saba ma shari'a, shi baɗil. To ba wajen wata magana wadda a taɓa na kal yamini kazibata, a rantsuwar ƙarya, ba a yin ta cikin aljanna. Yanzu nan duniya kana ganin mutum ya rance da ƙarya, can ba a yi. Illa sai dai abin da suka ji, lakin yasma'una salama, abin da ɗaya suka ji su ya aljanna salaman, aminci, minal mala'ikati, mala'iku za su towa su ta gaishe su, suna cewa salamu alaikum, salamu alaikum. Su yan aljanna gaisuwar su tsakanin su salamu alaikum, sannan gaisuwar da mala'iku kai musu salamu alaikum, sannan gaisuwar da suka ji daga Allah salamu alaikum. Lakin sai dai la yasma'u, lakin sai dai yasma'una salaman, suna jin salama minal mala'ikati, daga mala'iku, alaihim, sallama ga 'yan aljanna, aw min ba'dihim, koko daga sashen su, su 'yan aljanna in za su haɗuwa da juna gaisuwar su salamu alaikum, ala ba'din, bisa ga sashen su. Walahum rizquhum fiha bukuratan wa ashiya, Allah ya ce rizquhum, arzikin su, abincin su, walahum ya tabbata ga 'yan aljanna fiha, cikin aljanna, bukuratan wa ashiya, bukuratan sahiya wa ashiya da marci. Ai ma'ana bukuratan wa ashiya dawaman, har abara tutub, kowane lokaci. Wato ba wai ana nuhin sahiya da marci ɗai ba, a'a, bukuratan wa ashiya ana nuhin sa kowane lokaci. Ka kauli ka awazancin ka ana inda fulanin sabahan wa masa'a, ni ina wurin wani sahi da marci, ina wurin wani, ma'ana kowane lokaci. Turidu kana nuhin ittisala saduwa asobati abutaka, abuta da shi, wannan haɗuwa da shi. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Tilkal jannatu, waccan aljanna da Allah ya faɗi, allati ita ce wannan nurisu da muka ba an kai yin abin nan isti'arar, wato irasi ga basuwa. Ka san abin da mutum ya ce na gada, ai gado ya tabbata bisa ga cewa wanga ya ce gado ne ni, wanga ya ce ko wurin alƙali kun ka ce kai ya abin ya zan naka, ya ce a ni gado ne ni, shi ko wanga ya ce a ni ko bani an kai. To magana wanda ya gado ai ta haikari ko, so shi yasa an kai isti'arar wato nurisu, muna gadar da, amma nuɗi aka ni muna ba. Kuma an yi wata fassara cewa ai kowane mutum yana da aljanna yana da wuta. Idan kafiri wanda bai yi imani bai shiga wuta, sai a ba dan aljanna aljanna ce a haɗa mai, ya zan nurisu. Kuma an yi fassara haka, nurisu muna ba, nuɗi muna ba man kana taqiya, wanda ya zan taqiyan mai tsoron Allah mina shirki, babu kahirci cikin aiki ne. Wato nuɗi wani nazilu, nuɗi muna ba su wani zilu muna saukar suwa man kana taqiya, muna saukar ta ga wanda ya zan mai Tsoron Allah babu kahirci. In dai an ce babu kahirci lahira, to babu shakka Allah na ba mutum aljanna ko bi sabonka ko insha Allah. Sai dai in ya ga dama ya ladabta ka gwargwadon sabonka, a ko kuma ya ce ya gafarta ma ko baka tuba ba, ko kuma Allah ya gafarta, Allah ya gafarta ga da aka cewa wani Allah ya ji ne maganar musulmi, sai Allah ya ba su ceto ne, kamar yadda ya zo cikin hadisin Muslim. A to Allah ya ce zai ba da aljanna ga man kana taqiya, wanda ya zama muttaqiyan mina shirki, mai kare kai ne ga kahirci. Kahirci ɗe shirka ɗaya ba su a ce da ita, haɗa Allah da wani ko wani nau'i na kahirci. To shi kan Allah ya riga ya ce bai gafarta ma wanda ya mutu shina ka abin nan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi shay'an. Shi tabban dole mu yi imani Allah bai gafarta ma wanda ya zan kahiri. In ya riga ya mutu kahiri kan bai gafarta. Amma da in ce da imani kam, ka yi imani da duk abin da an ka aiko manzo da shi, eh, guda gudan su, guda gudan su, bayan ka yi kalmar shahada ɗin nan, abin nan wadda ka nuna ai mu'amala musulunci da kai, sannan dukkan abin da ta kunsa ɗin nan na abin da ya taho daga abin nan ya taho ka tabbata yana cikin musulunci, kowa ya san cikin musulunci ka yarda da shi, shikenan imanin da ka kai mutum aljanna kenan. To man kana taqiya min shirki wala ma ta aharar wa to mutum wala ma ma tanazzalu ma tanazzalu illa bi
وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا.
To ko da dai an ce ka a ruɗu, ko da aka cewa mutum ko bai tuba ba, in Allah ya so, in dai sabo na ba kahirci ba, yana gafarta mai in ya mutu da shi, ya ce da shi bai tuba ba. To ba a dai ruɗuwa, don ita tuba wajibata. Kaga dole na mutum wajibi na a tuba. Ka a ruɗu a ce a to ai Allah na gafarta mutum ko bai tuba ba, amma in ya so na ai. To tunda in ya so na, kaga abin da ya wajibi gare mu tuba, tunda sai ya ga sai ya so. To sai ya so ɗin nan, in bai so shi haka ba din, amma dai in akwai imani shi na kai mutum aljanna. Da imanin nan nashi ana kai shi aljanna bayan an ladabta shi, ai mai ladabi. To shi in ya so, to shi yasa dai tuba take wajibi shi kan don mutum. To sai kenan walan mata a harar wahayu, lokacin da manzanci yayi jinkiri ayyaman kwanuka, ya zamba aiko mu annabi wahayi ba. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam li Jibrila, sai manzon Allah ya ce ma Jibril wanda aka kawo wahayi alaihi salamu, aminci Allah ya tabbata gare shi, ma yamna uka mi hana ka, ni ka hana ma an ta zura na ka ziyarce mu. Annabi ya ce ma Jibril haka, ni ka hana ka ziyarce mu a kasara mahi yawa min mata zuruna daga ziyara ga da haka muna, fiye da wannan ziyara da haka muna, misa baka ziyara mu fiye da ziyara ga da haka muna. Fa qala, sai Jibril ya ce inni ma'ashuqun, ni ina lalle mai bege niki gare ka, ina begen ka, ina an beganta san gare ka, mai bege nake ilaika zuwa gare ka, ina begen ka koyaushe in to wurin ka. Lakin sai dai abdun ma'mur, ni dai bawa nika wanda aka umurni, sai Allah ya umurce ni nika tahowa. Ai ban tahowa, ba mu tahowa mu mala'iku sai da umurnin Allah, amma dai ina begen ka, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ina abin ga shauƙin ka, ina begen ka. To sai aya ta sauka, sai ya ce amma dai ma'murun nake, abdun ma'murun, bawa nake wanda aka umurta, umurni na aka yi, la anzilu, ban sauka illa bi amrin, sai da umarnin Ubangiji. To sai nazala, sai aya ga ta sauka tasdiqan lahu, don gasganta Jibril. Allah ya ce kul, ka gaya musu, ka ce musu, ka faɗa musu, wa ma natanazzalu, ka ce mu mala'iku ba mu sauka illa bi amrin rabbika, sai da umarnin Ubangijinka. Sai aya ta sauka haka, ya zama magana ta daidai da wanda Jibril ya faɗa mu annabi. Waƙatan ba da waƙatin, wakaci bayan wakaci, sai wani wakaci bayan wakaci, kuma illa bi amrin rabbika, sai da umarnin Ubangijinka. Allaka ma ya kata dihi hikimatu ko lahu, allaka ya rata ma abin da hikimatu hikimar sai ya kata dihi ka hukunta shi. Wato illa bi amri rabbika alama ya kata dihi kai alana alama ya kata dihi hikimatu, bisa ga abin da hikima ta hukunta. Kuma da umarnin Ubangiji muka sauka mu mala'iku, kuma bisa ga abin da hikima ce ta hukunta. Lahu ma bayan aidina, abin da aka gaba gare mu, Min azmani na zamunna, wal amakin da wurare, bigirai, lahu duk ga Allah sun tabbata ga Allah. Wa ma khalfana da abin da abbayan mu duk na Allah na. Wa bayna zalika da abin da a tsakanin haka, abin da a tsakanin abin da aka gare mu da abin da abbayan mu duk dai na Allah na. Fala nan taqilu ba mu cirata ila makanin, ba mu zuwa wani wuri, inji Jibril wa mu mala'iku. Wala nunazzilu ba mu sauka, wala nunzilu ba mu sauka, ko nunzilu ne, wala nunzilu ko wala nanzilu dai, ai sulasi ne ko wala nanzilu ba mu sauka fi makanin ga wani wuri, fi zamanin, wala nanzilu ba mu sauka fi zamanin cikin wani zamani, duna ahar banda wani zamani, illa bi amri sai da umarnin Allah. Mu ce mu sauka wani lokaci banda wani lokaci, sai Allah ya ba mu umarni. Wa ma kana rabbuka nasiya, rabbuka ubangijin ka wa ma kana bai zan nasiyan mai mantuwa ba, nasiyan Allah bai mantuwa daga gare ka, Allah bai mance da kai ba, Allah dama bai mai mantuwa na ba shi Allah. Allah bai da sifar mutuwa, ai ana yin tarikan laka, Allah bai barka ba, Allah bai barka ba, ba barin ka Allah ya ba, bi takiri wahayi da jinkirin manzancin ga da kaga an yi ma, ba wai Allah ya barka na ba, bi takiri wahayi anka da jinkirin manzanci an gare ka. Wakila kuma wasu malaman tafsiri sun ce qaulu zance ne wa ma tanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma bayna aydina wa ma khalfana wa ma bayna zalika wa ma kana rabbuka nasiya. Kuma an ce magana ya aljannata. Wa ma tanazzalu ba mu sauka, hikayatu hikayat qaulil muttaqina, zancen masu wato kariyar kansu ga kahirci na sun ka shiga aljanna. Mun ce wa ma tanazzalu illa bi amri rabbika. Hatta ya dahu hina ya dahu nuna aljannata, lokacin da sun ka shiga aljanna sun ma za su ce haka. Wasu malamai sun ce haka. Rabbus samawati.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
To shi ubangijin kaɗin nan da ba mu sauka sai da izini ne. Rabbus samawati ubangijin samai bakwai duk shi ya yi su, walardi da ƙasai bakwai duk ubangijin suna, wa bainahuma da abin da a tsakanin sama da ƙasa na mutane da mala'iku da dabbobi da aljannu duk shine ubangijinsu. Bayanin bayani na limtina'in nisyani. To wanda an rabu samawati ai kaga bai mantuwa, wanda shi ya halitta sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da a tsakaninsu, cewa wa ma kana rabbuka nasiya. Bayanin bayani na limtina'i ga hannuwan an nisyani mantuwa, hananne na korarre na a ce Allah yana mantuwa wanda ya waga halitta. Wa isharatun kuma nunawa na nuni na ila anna zalika zuwa ga cewa wannan waccan magana tarbiyatun lin nabi, awa ana Allah na tarbiyya annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa rabbu samawati wal ardi wa bainahuma, shi ma tarbiyya ta gare. Wata ta hu fawaid, kuma akwai fa'idodi ƙarƙashin sa, fa'idodi masu yawa ƙarƙashin faɗin haka. Fa abuduhu, ka dai bauta mishi, wastabir, ka yi hankuri bi ibadati ga bautan nan alaiha, bauta Allah sai ayi hankuri, ga azumi, ga zakka, ga hajji, ga menene, to duk hankuri na, ga sallah, an jima kana a ce ayi sallah, a koma ayi sallah. Wastabir li ibadatihi, ka yi hankure, ka jure ga bautar Allah, alaiha ga bautar Allah, wa ala azan, kuma ka jure ka yi hankuri bisa ga wahalsuwar da mutane kai ma kai annabi. Wa ala azan, duk kuma ka hankure bisa ga cuta tasma'u, cutar da haka ji minar kufari ga kahirai, kana ta jin maganganu gare su, to ka jure ka yi hankuri. Wannan tasliyatul lahu, wato lallashi na aka wa annabi don a sance mai bakin ciki, sance mai bakin ciki na, don yana cikin bakin ciki. To ana ta cuta mai, ana ta mai maganganu. Allah ya ce shi yi hankuri ga bauta, shi yi hankuri ga kuma wahalsuwa da cutarsuwar da aka yi mishi. To inda ubangijin ka ya ce ma ka yi hankuri ga abin da aka yi ma, ai kaga an son shi ma bakin ciki. Hal ta'lamu lahu samiya, hal ta'lamu yalla ka san samiyan tamka lau kana ka san wani tamka wanda ya tamka ga Allah, shabiyan tamka yastahiqul ibadata, ka san wani tamka wanda ya cancanci bauta, au ko samiyan ɗin nan, ko ka san wani takwara, ai musamman bizalika wanda aka ambata da wannan suna, a ce mai Allahu, ka san shi babu shi. Bizalika ismi, ka san wanda aka ambata da rabbu, babu shi. La, babu.
Wa iza sahha, in ya inganta Allah ahada, babu mutum, babu dai misluhu wanda ya kama da Allah, yastahiqul ibadata, ba wani wanda ya kama da Allah wanda ya cancanci bauta. Miyar waje ke me rage wajaba taslimu, ashe miƙa wuya ya wajaba ga Allah. Shikenan mun tabbata babu wani wanda aka kama da Allah wanda ya cancanci bauta. Shikenan mu yi taslimi. In ya umurce mu abu kaza mu yi, in ya kaddaro mu na wani abu mu yarda, mu yarda da hukunci ne. Wajabar taslimi, don shi ya san hikimar da ya kaddaro mu na wani abu, ko da bai da daɗi gare mu, amma dai yana da daɗi ga addinin mu, ko ciwo ko samu ko rashi ko ciwo, to abin nan sai mu sallama dai, mu bar ma Allah. Kamar yadda annabi ya ce ko ciwo ya samu musulmi ko rashi ko baƙin ciki, to karkare mai zunubi na akai in yana da shi, in babu shi daga daraja ce ta akai. To saboda haka ayi taslimi dai. Ciwon ga da har gani mutane na yi, wani kahin shi mutu, wani shi kenan duk zunubai ne ya wanke mai zunubai ne gaba ɗaya. Saboda haka taslimi akai. Yastahiqul ibadata, in dai babu wani wanda ya cancanci bauta, to duk abin da Allah ya muna mu yi taslimi, mu miƙa ɗai, mu miƙa wuya mu yadda. Wajabar taslimu, miƙa wuya ya wajaba li amrihi, ga umarnin Allah, wal ishtigalu, da shagaltuwa bi ibadati, mu miƙa wuya duk abin da Allah ya muna mun yadda, sannan kuma mu shagaltu da bauta Allah tunda babu wani iri ne. Wal istibaru, da yin hankuri alamu mashaƙi, hakun mu hankure ga wahalce wahalce na ibada. Lalle ibada ana samun wahala, mu hankure alama shaqiha, ga tsananci tsanancin ibada. Wa yaqulu al-insanu ayza ma
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Wa yaqulu al-insanu, Allah ya ce mutum mai musun tashin kiyama kafiri kenan. Don wanda dai musun tashin kiyama kafiri na, dan wuta na har abada. Don yana cikin abin da an kai tabbata shi cikin musulunci. Wa yaqulu al-insanu, al-insanu mutum al-munkiru lil ba's, mai musun tashin kiyama yana cewa a ai zama mutu, shin wai in na mutu la sawwa ukhraju, za a yi san hanyar ina mai rai? Wai tambaya ta haikaita musu, yanzu kuma in na mutu, yanzu cewa za ana cewa za a hisan da rai hanyar ina mai rai minar kabri, ana hisan daga kabri, kama ya kulu Muhammadu, kama yadda Muhammadu ka cewa wai tar da kowa za a yi in na mutu ko ana ta sheni, wato shi na musu. Wal istifhamu, tambaya ga bi ma'anan nafi, ma'ana korewa ta, ma'ana ba a ta san shi kan don da jin wata tambaya, yanzu ko shi na yiwa ayi kaza, eh kaga akwai musu ciki. Wa ma za'idatun, za'idata littakidi, don takidi. Wa kaza lamu, haka nan lami, ai za ma mitu, ma mitu, iza mitu aka ne la saufa ukhraju hayya, takidi na ga wannan magana. Wato yana karfa musu ne, wai musu shiga karfa, shi yasa an ka sa ma da lamu. Aw la yazkuru al-insanu, sai Allah ya bashi Allah ya bashi amsa. Shin mutum daga musun tashin kiyama yana cewa ba a tasai, shin bai tuna anna dahir mu inji Allah khalaqnahu, bai tuna mun tare tashi min qablu gabanin haka, walan yaku shay'a, bai ko zan komi ba, ko wata alama babu tashi mun ga tare tashi. To yanzu ga kashi, ga tsoka, ga jijiya, ga menene, dori ko babu su ma, ko babu ko su, to an kai mutum ko alama ta babu an kai shi, to tashe shi adda wani abu zai zama wata wahala. Aw la yazkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lan yaku, alhali bai zan shay'an koyi ba, bal kana ya zan adaman mahdar, adaman rashi, rasashe na mahdan, tsintsan rashi, komi babu gare shi mun ka yi shi. Ko rabbika lanahshurannahum uduman, to duk akwai adama akwai uduma, eh akwai adama akwai uduma, eh mazari aduma adama akwai uduma akwai adama.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Allah ya ce fa rabbika, na rance da ubangijinka, wato Allah ya yi rantsuwa da zati ne. Na rance da ubangijinka, lanahshurannahum, wallahi za mu tashe su. Almunkirina bil ba'si, wa'annan da kuma sun tashin kiyama, Allah ya ce wallahi zan tashe su. Washayaɗi da kuma zan tashe su, washayaɗi da tare da shaidannin su zan tashe su. Adabun ko dai zan adafa au maqulun ma'ahu ko maqulun ma'ahu, maganar masu nahauta, ko dai zan tashe su zan tar da shaidannan su, ko la nahshuran nahum an ce maqulun ma'ahuna zan tashe su, washayaɗi ne tare da shaidannan su, maqulun ma'ahu kenan. To cewa ya zama maqulun ma'ahu, mallan ya ce ablago ya kai matuƙa. Wato li hadisi, don hadisin da ya ce yuhsharuna muqranina ko muqarrarina fil asfad ma shayatin mushatan ala wujuhim. Manzon Allah ya ce ga hadisi za a tashe su, ko dai muqranina suna waɗanda an ka daddamre, ko muqarranina fil asfadi a cikin maruruwa, ma shayatin tare da shaydanan su. To wannan yana nuna maqulun ma'ahuna wannan aya cewa lana shuran nan wa shayatin tare muka tashe su, ba za ba shina ɗauka fasar za mu tashe su kuma za mu tar da shaidanan su, amma tare tarayya maqulu ma'ahu ma to mutum fil asfari a cikin maruruwa ma ashiyaɗi tare da shaidanan su suna ɗamare, an ɗaɗɗamre su, mushatan suna masu tahiya ala wujuhin, kuma za su yi tahiya bisa ga huskokin su. Wasu za su tashi suna tahiya bisa ƙafafu, wasu za su tashi Allah ya girma su a kawo musu abin hawa su hau dabbobi, duk hadisi ya nuna haka. Wasu kuma bisa ga wato huskokinsu za su yi taya kayan ke har ana tambaya annabi ya za a yi mutum shi taya bisa ga huskokinsu. Annabi ya ce wannan da ya ba mutane iko su yi tahiya bisa ƙafafunsu, shi zai ba su da, shi zai abin nan, shi zai sa su yi tahiya bisa ga huskokinsu. Ala wujuhin yuqranu kullu, za a haɗa kowane kullun kowa, yuqranu za a haɗa kullun kowane su ma a shaidanihi fi silsilatin cikin sarƙa, a ɗaɗɗamre su kowane tare shaidani ne, don manzon Allah ya ce kowa na da shaidan, shi na da ƙarini wanda ka abin nan da an haihi ɗan adam, to dama uban na cewa to ka tai kai na gama ka da wani, kai ƙoƙari mu ga mutar da shi, yi ƙoƙari duk abin da ya kai mu haɗo ta, shina nan hina biyan mutum. Har manzon Allah an tambaye kai ma kana da shaidan, ya ce ni ma ina da shaidan wanda abe da ni, amma ya tuba ya musulunta ya ga mu'jizoji. Thumma lanahadirannahum, sannan Allah ya ce wallahi za mu halarta su haula jahannama, gehen wuta, kayan su shige ta ba, min kharijiha daga wajen wuta, jusiya suna gugurfani alal ruku bisa goyya, duk sun durkusa, an durkusar da kowa bisa goyya ne, suna gugurfane li hauli don tsoron almudla'i, abin da suka cinkaya, abin da suka leƙe na wuta, abin da da suka leƙe na wuta suna jin tsoro ne. Sun malanan zai anna, Allah ya ce sa'an nan wallahi za mu kama min kulli shi'atin ayyuhum, za mu kama ayyuhum wannan daga cikinsu ashaddu da ya tsanani itiyan, wato jaruntaka, shina cewa wai shi yaji gare shina wa Allah yaji. To za mu kama mu dibi wanda ya yaji ga Allah mu jefa, sannan mu dibi wanda ya yaji ga Allah, bi da bi ana jefa su wuta. Da na zanna za mu kama min kulli shi'atin firqatin, kowace jama'a muttafiqatin wadda ta gamu alal mazhabi bisa ga tasu hanya, minhum kowane da hanya ce ta kahirci, to a dibi wanda ya yi muni a jefa, sannan mai bi mai ayyuhun wannan daga cikin su ashaddu da ya tsanani utiyan girman kai, utiyan wato jur'atan yaji da zaruntaka, yana wai shi zaruntaka zai wa Allah, Allah rahmani bisa ga mai gaman jin kai, yayi tsananin jur'atan yaji wa fujuran da banna, wanda yayi tsananin banna, sannan mai bi mai, sannan mai bi mai, wana daruhum mu je wa su biya cikin wuta ala tartibi jere, a tahun wanda ya girman kansu, fa a tahun sannan wanda ya girman kai, kara isin a dai shugabansu, a fara da shugabanni shugabansu, sannan mai bi mai, ila an yi haɗa biyan har a kewaye su. Sun masa annan lana hannu mu in ji Allah Alam mu mun kai sani bil ladzina hum aula biha suliya, mu mun kai sanin waɗanda sun kai cincinta suliyan shiga da ƙonuwa cikin wuta, biha a haƙo waɗanda sun kai cincinta bi jahannama da wuta. To mu mun kai sani a alam bil ladzina al ashad, mu mun ka san wanda yayi tsanani wa gairihi da wani ne minhum daga cikin su siliyan duhulan wa tilaƙan shiga da ƙonuwa. Wannan da za mu hara bihin da su mun kai sanin wanda ya zan a haƙu. Wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Wa in minkum, Allah ya ce babu ɗaya daga cikin ku, ma minkum ahadun, babu mutum guda daga cikin ku, illa wariduha, kwashe zai shiga wuta. Dahir jahannam mai shiga wuta na bi mururihi da shudawa ne ala sirati, don ba sai jahannama tana nan ƙarƙashin sirati. In za a hau sirati ya zo aljanna, jahannama na nan ƙasa. To kenan kowa sai ya shiga wuta ya an dibi wannan. Kana ma zikira abin da an ka ambata ya zan hataman abin wajabtawa, Ubangiji ya tabbatar maka ne sai yayi haka. Hataman aujabahu, shi Allah shi ya wajabtar maka ne ala nafsi ga haka, ala nafsi bisa ga zatin sa. Ba abin da wajibi ga Allah, amma ya wajabta ma kowa, kowa sai ya bi ta hanyar wuta. Kana ya zan hataman maqadiya, hataman wajibi, au aujabahu ala nafsi, shi ya wajabta ma kai ne maqadiya abin hukuntawa, hukima fil azal, an hukunta haka tun azal, la yumkinu tabdiluhu, musanya wannan hurhura shi bashiwa. Amma Shehu Abdullahi ya ce wa in minkum illa wariduha, wasu sun ce bisa siradi aka nuni, a wuce bisa siradi. Amma wal asahu, abin da ya inganci ga fasarar wannan aya, anna jami'an nas, cewa dukkan mutane da kulunan nara, kowa zai shiga wuta. Sun masa annan ya yukhrijullahu, Allah ya hidda almu'minina mu'minai, da mu'minai da kahire kowa zai shiga wuta. To ka a ji tsoro. Ai haka shike, malamai sun yi bayani, sun ce haka shike awa a ce sarakuna da gwamnoni da shugaban ƙasa sun shiga gidan yari, to shiga ɗaurewa na a ce a ga abin da an ka tanada. To da musulmi da kahiri kowa sai ya shiga wuta, amma ba sannan ba ta kuna, ba ta aiki. Eh, ba ta aiki. A shiga dai a ga abin da Allah ya tanada, ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, kowa ya gani. To shi Amala Abdullahi ya ce shi a asahu, wasu sun ce a wucewa bisa ga sirati ya gani. Ya ce amma dai abin da asahu shiga dai sai kowa ya shige ta. Amma ba yanzu in ka shiga kana babban mutum ka shiga gidan yari, ka shiga na da niyya a ɗamre ka? A'a, ka shiga an ga abubuwan da aka tanada. Manyan mutane an gayyace su shiga gidan yari su ga abubuwa, su ga 'yan gidan yari, su ga minana. To amma sanda aka shiga nan ba ta kuna, ba ta aiki. Eh, ba ta aiki. Wal asawu anna jami'an nasi, abin da ya inganci cewa dukkan mutane ya dakulunan nar, sai sun shiga wuta, za su shiga wuta. Sun mai yukhrijullahu, sa'an nan Allah shi hidda almu'minina masu imani min hagari ta. Wanda duk yayi imani da abin da Allah ya aiko, bayan an shiga musulmi da kahirai, sai Allah shi hidda masu imani a bar kahirai ciki. Min gairi dararin, babu wahala, babu cuta ga wutar. Bal takunu, za ta zambar da sanyi alaihin gare su. Su ma mu'minai in sun shiga wuta sanyi ma za su ji. Hawa an sama war kaji zai ka shigo cikin AC haka za bardan za ta zan sanyi alaihin gare su, wa salaman, kuma sanyin nan na tsira wanda bai cuta musu ba, ma irin wanga ba mai wahal da mutum. Kama kala, kamar yadda Allah ya ce summa nuna jillazina taqaw, sa'an nan za mu tseratar da waɗanda sun ka yi kariya ga yin kafirci, a shirka, shirka haɗa Allah da wani, wal kufra da kafirci. Duk wanda bai zo da kafirci, shirka, haɗa Allah da wani da kuma wani nau'i na kafirci, Allah ya ce za mu tseratar da su min ha daga wuta bayan sun shiga, kuma shigar da sun kai ba ta kuna ta ba. Wai saƙuna, a gargaɗa su ilal jannati, zuwa ga aljanna. Wani zarar zalimi, sai mu bar kahirai bil kufri, waɗanda sun kai zalunci da kahirci, mu bar su fiya cikin wuta, jusiya, suna gurfane ala rukubi, bisa guwayensu. Wai za tutula alaihim ayatu.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Rika misali shi na da kyau, haka nika jin alwalid marigayi shi na haɗi. Ya haka wurin ga duk sai ya ce a manyan mutane sun shiga gidan yari. Ai ba don a tsare suna ba. Da ya kawo wurin ga duk sai ya yi misalin nan. Ya ce ai ba don ba sun shiga na shiga walakanci ba. To iyayen riƙa misali yadda mutane ha ganewa. To miyana ina na muku? Wai za tutula alaihim, idan an karanta ma muminai ayatuna ayoyin mu waɗannan da za mu hisuwa cikin wuta ba ta ƙone su ba. Saboda idan an karanta musu ayoyinmu alaihim, an karanta ayoyinmu alaihim gare su, ay almuminina alaihim, ay bisa ga muminai. Wal kafirina, an karanta ayoyinmu da muminai da kafirai. Ayoyin mu min alqur'ani na qur'ani bayyinatin, wa'anda abbayyane ga kowa, ga hili suke, ba su ɗaukar rikici. Wadihatin bayyane bayananni. Qala allazina kafaru, su kan waɗanda sun kai kahirta ga abin da za su ci. Wa qad tajammalu, alhalin sun yi kawa. Su kahirai sun yi kawa, sun shashi kansu, sun abin nan irin wanda gashin suka walƙiya, sun wanke jikinsu, sun wanke abin nan, sun dai duk wanda aka yi abin sun kyautata jikinsu. Walabisu, sun sa afhara mahi alfaharin siyabihin tuwahinsu lillazina amanu. To ya haka ta ma musulmi da mu'minai da kahirai ayoyinmu waɗanda abayyanani, sai su waɗanda su taho su shace kai, su gyara jikinsu, su gyara gashinsu, su kahirai su sa tuwahi na alfahari. Sai su ce lillazina amanu, su ce ma waɗanda suka yi imani, ai li ajlihin, saboda su. Wa qarkana fihi kashafatun, a bushewa jiki, kaushin jiki ya zan fihin cikin muminai. Su kan muminai ga su da gani talakawa na, ga tuwahinsu ba irin nan abin nan kahirai ba, ga su da kaushin jiki, ga su da abin nan, su ko waɗancan sun shaci gashin sun yi kawa, sun hito. Sai ce to ku diba ku gani, wa fi siyabihin rasasatun, akwai yakucewa, haike yakucewa ga tuwahinsu, har tuwahinsu su musulmi sun dan yayyakuce, sun dan raga raga wani wuri. To sai su to cikin tuwahinsu masu kyau, su abin nan kahirai sun shaci kansu, sun gyara kansu. Ƙasar Larabawa gashin suna da kyau, sun yi kaza, sun yi kaza, sun sha mai. Ya ce ayyul fariƙai ne, ku diba ku gani da mu da ku, ku dibi jikinmu, ku dibi tuwonmu, ga ku cikin raga duda, ku ce ku da gaskiya. Sai su yi abin ga kiyasi. Eh, ga su da kirci, ga ku cikin kirci, ga ku cikin dauda, ku ce ku adda aljanna, ku mu'minai. Ku diba ku gani ayyul fariqaini, wane daga cikin jama'a ga biyu, na hannu wa antun, da mu da ku, ku diba ku gani khairun wahi, ku dibi wahi ga jikinmu, ku diba wahi maqaman, masauki da wurin zama, ku dibi wuraren zaman mu, manzilan wahi, wato maqaman manzilan masauki wa maskanan da wurin zama, ku dibi gidajenmu, ku dibi tuwayenmu, ku dibi jikinmu. Wa asanu nadiya, wa yake nadiyan majalisa, ko majalisa mu ba ɗaya take ta ko kuɗi ba, bi ma'ana annadi majalisa. Menene aka ce manadiya? Mujtama'ul qaumi, wurin taruwar mutane. Ya tahaddasu ne inda suka labari, suna zama suna hira fiye cikin sa. Ya anuna su kahirai na nuhi na hannu mu mun ka hiku, ko jikin mu an ka diba ai mun hiku. Fa na hannu khairan, don haka mu mun ka hi, fa na hannu saboda haka na hannu mu khairan fa nakunu, saboda haka za mu kasance, za mu zan khairan muhimmin ku, kamar yadda mun ka hiku nan duniya ko lahira haka na. Ku dibi cikin ni'imar da muke ciki. Fa haddadahum wallahu, sai Allah ya ba su tsoro bi kauli da zance ne, wa kam zayyawa kasiran zayyawa a halakana, mun halaka zayyawa qablahum gabanin su min qarnin al'ummomi. Allah ya ce al'ummomi da yawa irin su waɗanda muka halaka, ummatin min al'ummami, al'ummomi, ummatin al'umma min al'umami almadi, ya ce al'ummomin da suka shuɗe, waɗanda yake hum ahsanu asasan, sun yi su kyawun dukiya da kayan ɗaki, wari iyan da abin da aka kallo, duk abin da suka gani. Allah ya ce ai akwai waɗansu waɗanda ne halaka sun yi su irinsu, sun yi su ahsanu, sun yi kyawun asasan dukiya.
In dukiya suka takama su kahiran ga, na halaka waɗanda sun kai su dukiya. Wa mata albaiti, da kayan ɗaki iri iri, in ka tega wari'iyan, da abin da aka kallo, a kalli jikinsu, a kalli tuwayensu, a kalli abin hawansu, kamar yadda kuka ganin naku kun hina musulmi, to akwai wasu da sun gabace ku waɗanda sun ka mahina ku, na halaka su, in ji Allah. Wari'iyan manzaran, da abin kallo, hasanan mai kyau. Shi ri'iyan ɗin nan fi'ilun na ga abin nan ma'auni ne, bi ma'ana maf'ulin gare ri'iyan abin kallo, ai manzuran aka ni ko ri'iyan mar'iyun kenan ko abin da aka gani. Shi na ce fi'ilun na bi ma'ana maf'ulin. Wa kama ahlakanahum, Allah ya ce kamar yadda muka halaka su lil kufri, saboda kafircin su, nuhliku haula, haka nan za mu halaka waɗanga. Su yi ta yi haka nan za mu yi musu ma. Kul man kana fi dalalati.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Kul ce man kana fi dalalati, wanda ya zan cikin bata, bi ƙasar nazari, da takaita dibi ne alfani ga abin da ka karewa, shine duniya. Shi duniya ɗaya shi kallo, shi yasa kahiri duniya ɗaya shi kallo. Wa atizazihi, da girmamuwa ta bihi, da abin da ka karewa na duniya. To huwa sharɗu, shi man ɗin nan sharaɗi na, sunan sharaɗi na. To jawabu, abin da a jawabin man ɗin nan, falyamdud lahu rahmanu, Allah zai ƙara mai. Shi ci gaba, Allah zai ƙara mai abin da shi ka kallo na duniya, shi na ta ƙara mai. Falyamdud lahu rahmanu fil umri, Ubangiji zai ƙara mai cikin rayuwa ta maddan ƙari. Huwa bi ma'anar khabari, wato falyamdud ɗin nan insha'i na, amma ma'ana habari gare. Kaga falyamdud awa amri, amma yamdud aka ni yamdud lahu. Falyamdud lahu rahmanu, Allah shi ƙara mai, Allah zai ci gaba da ƙara mai abin da shi kallo na duniya. Shi kahiri Allah zai ci gaba ƙara mai duniya ce. Huwa bi ma'anar habari, ay yastadrijuhu, zai nannaɗe shi ga halaka, zai kusata shi ga halaka sannu sannu, me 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 wanda aka wa akuya ko kuma kiwon ragon layya. Liyalla ya baqa lahu yawmul qiyamati uzrun, liyalla don kada uzurun uzuri ya buƙa shi wanzu lahu gare shi yawmul qiyamati, ranar kiyama bai da uzuri. Na raya shi, na ƙara mai duniya, in an ce lahira bai da uzuri, na ba shi lahiya, na ba shi hankali, bai tsaya ya tunani ba. Wa ya tamilu, shi na ɗaukuwa an ya kuna du'a'an, shi fal yamdud ɗin nan shi na yi wa amin in sha ina da ma'ana habari, kuma yana yi wa ya zan du'a'i, Allah shi ƙara mai, eh ya zan du'a'i. Hatta gayatun gaya ta ita hatta limaddil umri, ga ƙara mai rayuwar nan. Ikon jimana ai yastadrijuhum, Allah na nannaɗe su ga halaka, shina kusata su ga halaka sannu sannu, hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har idan sun haga abin da aka yi musu alƙawali, an ka kyace musu min immal azaba, in ma dai azaba fi duniya, ai musu azaba tun nan duniya, bil qatl da kashi, musulmi su yaƙe su su kashe su, kamar yadda aka yi musu Badar, wal asr da kamu a kakkama su, wa in masa'ata, in ma ko ba a yi musu nan duniya ba, to in ma alkiyama ta to musu wadda ta almustamilata, wadda ta tattara ala jahannama ga wuta. To wa jawabu shar'i, amma abin da jawabu shar'i, idza matu aduna immal azaba wa imma sa'ata, to fa sai alamuna, da sanu zai za su sani, za su san man huwa, wannan da ya zam, za su san wanda ya zan sharrun, shine mahi sharri, mahi munin makanan daraja, bagire ne ga makani ne wahi muni, za su sani. Wa'ada ko wa'ada za su san wahi ramni jundan mataimaka. Shin hum su kahirai su sun kai girman daraja an ce lahira, amil muminuna ko mumine, za su sani, in ji Allah, za su sani. Wa junduhum, abin da a rundunar su Mayakan su suka hare ashiyatinu, su Allah su ne rundunar su. Wa jundul mu'minina, mataimakan mu'minai, alaihi akan mu'minai, su ko al mala'ikatu mala'iku. Ai ma'ana sai ya alamuna zalika, da sannu za su san haka, inda galabatil mu'minina, lokacin rinjayen mu'minai, au inda indan ki shafil gida'i, ko lokacin da za a yaye, za a kuranye musu abin gida'i ruhi fil kiyama, cikin kiyama. Yuqinuna, za su sakankanci, za su tabbata annal amra, al'amari dai ala akasi shi na bisa ga sun kuyin ma yuqaddirunahu, abin da suka kaddara. Suna kaddara wai ko lahira su a cikin ni'ima, to za su san akasin haka, sun kuyin haka. Wa yazidullahu allazina tadaw huda.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Wa yazidullahu allazina hatadaw, Allah shina ƙara ma waɗanda sun ka shirya bil imani, shina ƙara musu hudan shirya, bima yunzilu, da abin da yake sauka suwa alaihi min ayati. In ayoyi na sauka ko dori kana ka shirya da imani, sai ka ƙara imani, sai ka yarda da abin da Allah ya sauka suwa. Wa yazdadu, su ƙara iqanan, sakankancewa shine tabbatawa, ma iqanin tare sakankancewa su, ko dori sun yi imani sai su ƙara imani tare da imani. Wal baqiyatu salihatu wal a'malul baqiyatu, ayyuka masu wanzuwa, li sahibi ga masu suwa, mai suwa, as-salihati nagari, wa hiya imanu, shi zan mutum na da imani, ya imani duk abin da Allah ya aiko, wasa'ir da'ati, da dukkan da'o'i suna cikin baqiyatu salihati. Ga imani ga aikin da'a, misali ne ka salawatul hamsi, a sallolin ga biyar suna cikin baqiyatu salihati. Wasu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, shi ma yana cikin baqiyatu salihati. Wasu ƙara wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, shi na ma irin daren lailatul qadari idan ci a cikin zikirin da mutane kai, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, duk kowane irin nau'in zikiri yana ciki. Sannan ladaka kam sai dai Allah ɗaya san ita. Subhanallahi kaga ɗaya ita, ga walhamdulillahi tamna'ul mizana an kace duk ma'auni ta cika shi. Wala ilaha illallah shi kan la ilaha illallah ma ya wuce ma'auni, don duk abin da an ka auna la ilaha illallah ya rinjaye shi. Wallahu akbar shi ma. Saboda haka da da aka dan mallan ya tuka dai ayi ta yin su subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata, gwargwadon abin da aka iyawa. Sai ka shekara 84 da wata 4. Wanda ya shekara 84 da wata 4 babu da ya shekara cikin shekarun ga abin ga da kai ran nan duk ya hisu. Khairu min alf shahr, alf shahr. To khairun su sun kai inda rabbika thawaban lada, ga imani ga ayyuka na ƙwarai, salloli da su zikirin ga, to su ne sun kai wurin Allah kam. Sun yi duk abincin da suka cewa suna da, sun yi sawaban lada min ma mutti a bihil kafaratu, sun yi lada daga abin da mutti a an ka daɗaɗa ma alkafaratu kahirai, an ka ji da kahirai daɗi da shi, to wanga ya yi shi. Wa khairun shi. Don haka musulmi abin da Allah ya bashi, duk abin da shi ya gani kahiri na cikin jin daɗi, Allah ya ce wannan ya yi shi, wannan shi Allah ka kallo shi ya darajanta. Wa khairun shine mahihicin maraddan abin da aka komowa gare shi, ma yuraddu ilaihi shine mahihicin abin da za a komawa gare shi. Aw naf'an, ko an fasara shi shine khairun maraddan, shi an mahihicin maraddan unwani, ai a aw naf'an kenan. To shi maraddan ɗin nan masdarun masdari, masdarun masdarin radda nafa'a, akwai radda nafa'a ya yi unwani. To afara ya ce za a tashi ko? Alhamdulillah. Da mun kai daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mu. Ai salati.
Salati 10 ga Annabi.
Allahumma salli ala gidan madubi na wa billahi sha sha.
Ita wata ta faɗi ita ma ita ce kama.
Allah ya bata lahiya, Allah ya sauka, Allah ya sauka alamu Qur'an. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah Ubangiji mu muna roƙonka da albarkacin Qur'ani mai girma, da albarkacin wanda ya saukar da Qur'ani ga Jibril alaihi salatu wassalam, da albarkacin wanda ka saukar da Qur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka gafarta mana zunuban manya da ƙanana, ka gafarta mana abin da muka gabata da abin da muka jinkirta da abin da muka ɓoye da abin da muka bayyana. Ya Allah, ka gafarta mu uwayenmu da ubanninmu da mallamanmu da mallaman malamanmu. Ya Allah, ka buƙata duka Allah biya mishi buƙatar sa ta alkhairi. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu bi abin da Allah da manzo suka hora masu ana buƙata duka Allah biya mishi buƙatar sa ta. Ya Allah, ka gyara halayenmu, ka zauna shi mu lahiya, ba mu ikon tuba, Allah ka tuba shi mu, ka zauna shi mu lahiya, ka zauna da ƙasar mu lahiya, ka ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa lahiya. Allah, ka ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa lahiya. Allah, ka ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa lahiya. Ba mu aljanna firdausi, Allah, ka ba mu aljanna firdausi, Allah, ka ba mu aljanna firdausi. Allah, ka yi mana kariya daga wuta, Allah, ka yi mana kariya daga wuta, Allah, ka yi mana kariya daga wuta. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا الله، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. آمين. اللهم استر عوراتنا وروعاتنا. آمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Allah ka shaida na roƙa. Allah ka ba mu da zama lafiya da imani ala da ba da shi. Amin. Muka da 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 la da da Allah. Amin. Wala wala la la da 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 ya himna. Allah ka taimake mu samu kasa da ta su ga Allah ka ba mu ko ba sun fi da Allah. Allah ta yi wa Allah Allah ta yi Allah. Allah ta taimake mu samu da mara rahama wa samu albarka Allah. Amin. Zama ya kawai da mu sauke da kuma albarka da kuma samu Allah. Amin. Sai kuma Allah ka yi mu kuma Allah taimaka musu kai kuma Allah ka saka da heri. Amin. Allah ka tuba kuma da gare mu. Amin. Allah ka ba su lafiya. Masu hankali ba mu ga amin. Allah ya kuma kada ka dawo da
آمين.
Allah ka jagora. Ka sai mu da su da kuma fatan Allah kare wa Allah. Amin. Allah ka ya ka mu sai ya ka Allah. Amin. Allah ka da
آمين.
Allah ta yi mana ta ga mana. Allah dukkanin
آمين. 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 آمين.
اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة لنا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Allah ka zaɓi an ka roƙon mana.
Amin.
Allah ya saka mana alkhairi.
Amin.
Allah ya ba mu albarkocin Qur'ani.
Amin.
Albarkocin wanda ya saukar da Qur'ani, Jibril alaihi salam.
Amin.
Wanda aka saukar ma Qur'ani, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu, da malamanmu, da malaman malamanmu sun ƙarshen da imani.
Amin. Amin.
Ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa da cika da imani.
Amin.
Allah ya ƙara musu lahiya, marasa lahiya da nesa da Allah ka ba su lahiya.
Amin. Amin.
Allah ka fara muna azumi lahiya, ka sa mana mun gama shi Ko ba mu kafara.
Amin.
Ka sa mana cikin waɗanda za a cikin wannan wata.
Amin.
Yan uwan da cikin tashin hankali wurare Allah ka sauwaƙa.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين